رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, mun tsaya a na bakwai ko? Da takwas. To, mun tsaya a tsakiya ke. Ice, to, daga na takwas za mu tashi. Ya ce, "Iza fataha laka wujhatan min ta'arrufi fala tubali wa in qalla ma'aha amaluka fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilayka." Ko? To, shine ya ce, idza fataha laka wujhatan, idan Allah ya buɗe maka wata hanya ko ya buɗe maka wata dama ka san shi, wato ya zama da cewa kake jin tsoron Allah, ko ke ganin girmansa, ko kake san sa, ko kake san abin da yake so, ko kuma ka ji cewa kana ganin Allah da girma da martaba idanka a zuciyarka, ko kuma ka zama ka samu ma'arfa da ake cewa ma'arfa, wato yanda zai zama da cewa wato ka samu huduri, wato kai wusuli na gaskiya misali, cewar kana ganin girman Allah, kana jin nauyinsa, kana son sa, kana sa abin da yake so, kana son halittarsa, kana ganin girman abin da yake so, kana ganin kin abin da yake ki, kana mutunta abin da Allah yake ganin girman sa da sauran abubuwa. Allah ya buɗe maka waɗannan abubuwa har kuma ya zama na cewa kana kallon halittar Allah da kima, da Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. In ya duba halittar Allah ya ga hikimar da Allah yake a cikin abinsa, yana ganin hikima Allah a komai, da cewa Allah baya abu babu tsari kaza kaza. To in ya zama da cewa mutum ya samu kansa a wannan hali, kun fahimci abin da ake nufi, cewa mutum ya ji ya samu wannan wusulin na ma'arifa, kun gane? To in ka samu kanka a wannan hali, ya zama da cewa kana ganin sirrin Allah da hikimarsa da baiwarsa da ni'imarsa, har zuciyarka ma ba ta tunanin ko tunanin hasada ko wani kyashi ko na abu, saboda kana ganin ba tasarrufinsa ba ne, tasarrufin Allah ne. Kana san halittarsa, kana san abin da yake so, kana kaza kana kaza, ka samu wannan wusulin min at-ta'aruf ilayhi, ya zama da ka zo ka Allah idza fataha, idan ya buɗe maka wujha laka, ya buɗe maka wujhatan, wata fuska, wata hanya, min at-ta'arufi ilayhi, ya zama da cewa ka gane Allah, ka san shi yanda ya kamata. Fala tubali, kada ka shiga tunani da kokonto da shakka cewa yanzu ni har na isa in san wannan, har ni na isa in kai wannan misali, ka zuciyarka tana san Allah sosai, ka ji Allah zancen san Allah, ka ji kai ma ashe kana san sa, ka ji to ni kuma asuwa, ko kuma ka ji kana san halittar Allah da rahama a gare su da ƙaunar su, ka dinga ganin ya kuma ni asuwa, ko kuma ya zama da cewa Allah ya sa maka wata basira, kaga komai da Allah ya kana ganin akwai hikima a ciki, akwai sirri a ciki. Kun fahimci abin da ake nufi? To ya ce fala tubali, kada ka tsaya kana kokonto, kana shakka cewa a'a kai wannan ilimin da Allah ya baka, wannan abin da Allah ya maka, wannan biyun da Allah ya maka, kada ka tsaya kana kokonto a kanta. Wa in qalla ma'aha amaluka, ko da kana ganin to ai ina ganin ga wani ma misali Allah ya baka wata baiwa, ya maka wata ni'ima, amma sai ga ga wani ko ya fi ka ibada, ko ya fi ka sallah, ko ya fi ka shekaru, ko ya fi ka kaza, ko ya, amma kaga shi bai samu wannan abun ba. Ko kuma misali kamar yanzu mutane, wanda ya ɗauki shi shugabansa, wanda ya ɗauki hanyarsa, wanda ya ce shi ne akan gaskiya, Allah ya kuɓutar da kai daga wannan, ka zama kana tafiya salin alin, baka kallon wannan abu ta, baka kallon wannan aljanna, baka ganin wannan kafirci, kana ganin duk halitta Allah ne, kowa kada masa kyakkyawan kallo. To yanzu kuma ko kai ko wani, to kai kana da ilimin da ka sa abin da ake ba daidai ba ne ko daidai ne, kada ka damu da wannan, ko mai kankanta aikinka. An gane abin da yake nufi? Fa innahu, domin Allah ma fataha halaka, bai buɗe maka wannan ilimin ba, da fahimtar ba, da tunanin, da basirar, da nagartar, da kyawawan tunani, Kyakkyawar rayuwa bai buɗe maka wannan ba, illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilayka, so yake ka ƙara saninsa, san ka yake kawai. Idan ka samu tunanin ka yana da kyau, zuciyarka tana da kyau, fahimtarka tana da kyau, rayuwarka tana da kyau, to kada ka tsaya kana cewa to yanzu ni a ni kuma, kada kalli shekarunka ko kantin aikinka ko kankancin ibadarka. A'a, ai Allah ne baka wannan damar, shikenan kawai. Wani kuma da tunani ma bai samu ba, domin daman ko dai ka samu kusanci da Allah ta hanyar zagewa ka ga ibada, ko kuma ya ɗauke ka ba tare da ka san dalili ba. Me Ka'aba ta yi masa ya zo ya ce ita ce, me bambancin Ka'aba da wannan gidan da muke ciki? Babban girman su ɗaya, wannan girman bai fi girman Ka'aba ba. In ka kalli Ka'aba sosai, wannan ginin, wannan masallacin daidai ke da girman Ka'aba. Ba da wani abin da yasa ba za ka gane ba, saboda kalla shiga cikin sa ne, sannan ko baka kewaya shi ka gani ba, ko ba a yi masa tudu da yake ba, kuma kwakwalwarka ba a gaya mata Ka'aba ba ce. Amma an ka kalli girman wannan masallacin ba shi da bambanci da Ka'aba. Kamar ka ce Ka'aba aka ɗauko aka auna aka zo aka yi shi. Eh? Komai da komai. Eh? Ka fahimta. To amma saboda ta yi tsaho da yawa da shauransu. Ka gane ko? To, me ta masa? Juma'a me ta yi Allah ya ba ta ranar Juma'a ake sallar Juma'a. Na? Me Litinin ta yi ya zaɓi ya haifi aka haifi annabi muna cikin. Annabawa kuma me suka yi ime da su annabawa? Me annaba Allah ne tun farko aka ga shi kamata ya fi duniya. Da haka akwai waɗanda Allah zai musu ni'ima ba wani abu da suka san sun yi, kai ma baka sani ba, shi ya san dalilinsa. Akwai na ƙarya mana, wanda da ya zo yana cewa shi Allah ne, kaga yi wasuli na ƙarya yi, ko ba usulin gaskiya ya zo da shi ba, ya yi wasuli ba daidai ba kuma, ko ba za ka saurari wannan ba, ya shiga wuta kuma sai dai da yake jahilci ne ka ce shi ba ɗan wuta ba ne kawai, tunda jahili ne. Ko waƙar da wancan yayi waƙa ai da ji kai ka san jahili ne wannan waƙar, tunda an kawo shi makaranta ya ƙi zuwa karatu, ya zauna kawai ya kama iskancinsa kawai, ba wani ya ajiye karatu kawai ya kama yana ganin wannan hanyar sai masa daidai. Da ga aka ce to shine Ibnu Da'illa yake faɗa haka. Abinda malam yake so ya gaya maka shine duk yanda mutane za su kai da su bauta wa Allah, kowace irin bauta za su yi, to ni'imar Allah guda ɗaya wannan bauta ba za ta iya biyan ta ba. Don haka kenan shi yake iya yin abu, da haka kai ba ka saka wani abu za ka iya burge shi ba, kai aikin ka kawai ka bauta masa, kai masa abin da yake so, ka yi biyayya, amma kada ka ɗauka cewa shi alherinsa kake iya biya. A'a, kai dai ka bauta masa a matsayinka na bawansa, amma shi alherin da zai maka to ai baka da abin da zaka biya wannan alherin da zai maka. Yanzu idan ka je ka sami mai kuɗin gaske, ya samu kansa asibiti, likita ya ce ba zai sake gani ba, ina da glaucoma, duk duniya ba wanda ya sai warkar da shi, don ba ta da magani har yanzu, ba wanda yake da maganin glaucoma, babu shi. Maganinta kawai idan an gano ta a tsaye da ita, amma daga ran da ka bar ta ta je ƙarshe, duk duniya sai dai a sa maka ido. To yanzu shi wannan da yake da wadatar, idan aka zo aka ce ya ba da dukiyarsa du dan ya zo ya zama mai gani, ba zai ba? To ashe kenan kaga wannan kadai, wannan nima kadai abin da ya mallaka a duniya ya kasa biya mu. Dan haka Allah subhanahu wataala ni'imarsa da alherinsa ba za ka iya yin wata ibada da za ka biya ba, amma kai dai ka ci gaba da bauta masa dan haka yake so, saboda girmansa shi ya ce ka bauta masa, so yake ka bauta masa, ya baka umarnin ka bauta masa, amma ba dan bautar ka za ta biya wani aiki da zai maka ba. Shi ne ai lokacin da shi wannan Ibn Arabi Sufi da ya zo yi wancan baitin ya ce Allahu abdun wal abdu rabbun laita shi'iri man mukallaf.
In kunta zaka abdun fa zaka rabbu, in kunta zaka abdun fa zaka Allah. Misali baitin ya bai zo gaba ɗayansa ba, cewa Allah shine bawa, bawa shine Allah. In kuma kace wannan shine Allah, to ai shine bawa. In kuma kace wannan shine bawa, to ai shine Allah. To kaga wannan kafirci ne a zahiri ko? To amma a hakikatan ba haka ake nufi ba. Cewa yanda Allah yake yi wa ɗan adam hidima, ka dubi girman hidimar da Allah yake wa ɗan adam, waye ya fi bauta wani tsakanin Allah da ba su? Waye fi wa wani? In aka ce a ɗan hidima, waye fi wani hidima? Allah. Eh, to shi ne. To da aka sai zama wato kamar kai ke wa hidiman ma. Kan gane abin da yake nufi ce to, amma kaga yadda ya faɗi zancen, kaga sai kai ka wuce kawai, kai ba ka kai shi wuce ku zo lafiya, saboda ya shigo da ta a hargitse. Ya ce Allahu abdun wal abdu rabbun laita shi'ri mal mukallaf. Yace mun sani wato waye wanda yake wa ake wa biyayya ne, saboda abin da ya maka na ni'ima na alheri, kai kuma ka dubi sallar da kai da azumin da kake da komai, sai ga kai bai kai komai akan yanda ya maka ba. Eh.
Ce bayan ni'imar ma ga kuma riritawa.
Ya yi.
Kan kul ya ibadiyal asrafu ala anfusihim.
To eh, bayan wannan ma kai duk komai na duniya da ya halitta sai tarkata maka. Ka kama ranan ka juya ta, kai sola, kai waye, kai waye, watan nan ka je kai abin da zaka yi da shi, dabbobi ka sarrafa su da kake so, kasan nan ka zo ka samu daji na Allah da Annabi da bishiyoyi da bishiyoyi da dabbobi, ka kore su, ka sare bishiyoyi, ka zo ka gini, kuma ka zaman ka ga iska da take shigowa, ka yi iya condition ko ka yi wannan ko ka yi wannan, ka ce daɗi, ka yi mole, kuma yana kallon ka, kuma ba a samu wani shaki mutumin banza ya zama gashi Allah ya masa alheri, amma shegen kansa ne, dan iska lamba ɗaya ko kuma, amma ba ruwansa, ina tai masa abin nan ko saboda ƙasita, kuma saboda sanka da yake kawai. To kai da shi waye yake wani biyayya? Waye yake? To wannan shi ne abin da Ibn Arabi ya faɗa. To in baka kama an ba maka bayani ba, sai ka kai Ibn Arabi ta ka ajiye shi, ka kafirta shi, ka shirkantar da shi, ka ce da shi ya ce wa Allah bawa. To a irin waɗannan bayanan ne ake yin su, su kuma waɗannan masu shirman banza, mutum jahili, shi kuma kawai sai tafi a guje, sai ka ji shi ya shiga wani wuri daban. Kun fahimta? To eh.
Hala, na ce to tunda misali ga ni'imar yayi ni'imar ga wani to, amma me hikima da alaƙar kuma ni'imar da lallaba mu in zai mana magana?
Eh.
Me hikimar lallabawar?
So ne so ah, yanzu kai kanka yanzu misali kai kanka lokacin da kake jariri, babarka kai da ita waye babba?
Ai ta nuna san malam.
Amma wa yake wani bauta?
Ita ce.
So in ka kama kuka ta riƙe ka, in ba ka da lafiya ta kici ta kisha sai ka warke, ta ki bacci, sai yi rigima da babanka saboda kai, bayan shi baban naka ba tafi shi sanka ba ko
Ballantana.
kana ko mutu. Eh, in ta ga ta ce ya kaɗa na ya kaɗan ɗan nan nawa, zo mana, zo mana, ya hana ka cin abinci, ko kuma wai kai za ka yi ta yi ta baka abinci, ba wa ta ka ce fa ko. In kuma ka zama ɗan iska, ta ce da ɗan uwanka mai wadata, ka dinga ɗan taimakonsa, wannan ɗan Allah ɗan uwanka ne, ka taimake shi. To me baka taimake shi, wa zai taimake shi? Wai fa wai akan ɗan iskan nan fa take magana fa, wai dan ɗanta ne. Ka taimake shi, mutuwa zai taimake shi. In ka ƙi taimakonsa, ta shiryo wata ƙarya da lalata, ta karɓe ‘yan kuɗinka, ta bashi. Zo zo zo, in gwaje ya kashe, kada ka rabu da shi. Mata ga mata ƙarya ce shi ce a baka, amma ba so kai masa magana, kai masa godiya. Ko to wannan babu kace take yin wani abu. To da haka wannan shine abin da malami yake cewa.
Zai fi gane karatu.
Na?
Auta zai fi gane karatu.
Dan auta kamar kai kenan. Eh, to kun fahimci abin da malami yake nufi. To idza fataha laka wujhatan, idan Allah ya buɗe maka wata hanya min ta'arrufi, ka san Allah, ka gane sirrinsa da hikimarsa da alherinsa, zuciyarka ta san waye Allah da girmansa da komai nasa. Fala tubali, kada ka shiga wani ta damuwa Ko kuma wasu wasi ko shakka cewar wai ah to ai ni yanzu ni'imar nan da Allah ya min wace godiya ne masa. Misali yanzu ka ɗauki waɗannan masu kuɗin da Allah ya ba su, su suna da wata kai talakan nan kawa fi su bin Allah, sai da suke lokacin da su bin Allah yadda ya kamata. Mafi yawan alheri za su ma jirriya za su yi da burgewa ma. To kada Allah ya zo ya maka wata ni'ima gagarima ka dinga ganin wai kai baka bauta masa yadda ya kamata ba. Tunda da ya maka ka girmama shi kawai. Kamar ka dubi babanka ko babanka, kai ka san ba za ka iya biyan su ba, to amma ba za ka iya musu ka girmama su kawai, ka ji nauyin su. To kada Allah ya maka wata ni'ima ko ya maka wani alheri kaga cewar to ah to ni yanzu ana kasa bauta wa Allah yadda ya kamata. Misali a ce Bill Gates musulmi ne, yaji duk duniya sunansa ya je ko ina, ya ji cewa dukiyarsa ta isa a ko ina, ko mai Apple ga wayarsa na ko ina, ko mai WhatsApp, ya ce wannan abu, ya duba ya ga kuma shi baya bauta Allah yadda ya kamata, ga kuma girman abin da Allah ya masa. Kada ka damu, so yake kawai ka san shi yana nan. Da idan ya baka dukiya ka zama cewa kai kanka baka isa ba, kuma ka samu wannan dukiyar, ko baka yi kwazon da kake ganin kai ba ka samu wannan dukiyar, ko ka samu wannan darajar ko girman, kada ka zo ka ce to ai ni ibadar ta ba bata kai ko ina ba. A'a, ai shi ba so yake ka bauta masa ba, dan baka saka bauta masa inda, a'a so yake ka san waye shi, ka ji cewar kai Allah shi mu. Misali ka dubo wayannan masu kuɗin, kaga dai ba su fi mutane hankali ba, ba su fi mutane ilimi ba, ba su fi mutane basira ba, ba su fi mutane asali ba, ba wani abu da za su iya dagawa da za su ce sun foni shi sai kuɗin kawai. To don haka kada su tsaya suna tunanin dabararsu, ƙarfinsu, a'a, ko su ai su ba sa sallah yadda ya kamata ko ba sa, a'a, ba ruwansu da wannan. Su girmama wanda ya musu wannan alherin, da ya musu wannan zaɓin da waɗanda suka fi su ba su samu ba. Kawai su sallama wa Allah. Abin da yake so da kai shine cewar ni kamar misali a gidanku, iyayenka, kakanninka duk talakawa ne, kai kaɗai ka zo ka zama mai kuɗi. Abin da yake so yake kaga girman sa cewa Allah na gode maka da ka dube ni kin wani. Ko misali kamar waɗannan da suke gwamnoni, waɗanda suke su ba dan kaddara Allah ta ba su gwamnonin ba, ba su da wani abu da suka wuce barori ko leburori ko yan ƙauye ko masu da rake, ko ba su wuce wannan ba, ko kuma wanda kawai za su zama kawai ba su wuce a gindin turke suke ba. Amma ya zo ya ba su martabar suka fi kowa. To ba dole ne su iya bauta masa yadda kowa zai iya bauta masa ba. Abinda Allah yake nema da su, su ji cewar ya yi musu alheri, su mutunta wannan alherin kawai. Kamar ka tsaya ka kalli mahaifiyarka, mahaifinka, ka kalle su da kyau da abin da suka yi maka kana yaro, kai burinka su mutu lafiya, Allah ya raba su ya lafiya, haka kake cewa Allah ya raba ka da iyayenka lafiya, addu'a ma haka ake maka. Kaga wato su su mutu kenan, kai ka rayu. Su ma haka suke so, su mutu su baka, Allah ya sa ku binne mu ba mu binne ku ba. To wanda yake maka wannan, me za ka yi masa? Kawai ka ga girman sa, ka ji nauyin sa, ka so shi. To abin da Allah shi ma yake so da kai kenan kawai. Amma kada ka ɗauka cewar dan Allah ya yi ka gwamna ko ya yi ka shugaban ƙasa ko ya yi kaza, kana da wata ibada da za ka iya yi, ko ya yi ka mai kuɗi za ka iya yi ka bauta ka biya wa Allah, ba ka da ita. Sai dai kawai ka so shi, ka girmama shi, ka sanye ma wani ya ishe shi kawai.
Malam, duba ni'imar ta fi bautar da
Ta fi bautar, ka dubi ni'imar da ya maka, ka ga girmanta, ka ga girman wanda ya maka, ya fi bautar da za ka yi masa. Domin ita wannan bautar da za ka yi, in ita ce sai a samu wani talakan da bai masa wannan abin da ya maka ba, ya bauta masa fiye da kai.
Akwai wani abu da za ka yi masa nuna kana girmama shi.
Shi ne zuciyarka ta so shi, zuciyarka ta so shi, ta ga girman cewa a ya kyautata mu. Kamar yanzu misali kai kana cikin musiba, ka rasa inda za ka yi, wani ya zo ya kuɓutar da kai daga wannan musibar, za ka girman sa ko? To kuma ina kuma idan Allah ne, dan kai ba za ka iya girman ba ni ma Allah ba da biya, sai dai ka girman matar da jin girman Allah. Allah kun fahimci me ke so. To shine sai ya ce,
Fa inna ya fataha
ya ce fa innahu, Domin Allah ma fata halaka bai baka wannan girma ko ɗaukaka ko duniya ko kuɗi ko mulki ko ilimi ko ma me bai baka shi ba, illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilayka, so yake kawai ka san waye shi, kaga girman sa kawai. An gane ko? Kawai ka san girman sa da darajarsa. Alam ta alam, kai baka tsaya ka fahimta ba ne Allah ta'arrufa, Allah da ya zo ya ce ya nuna maka matsayinsa, ya maka alheri, huwa muriduhu alayka, shi ya ka maka, shi da ma shi ne mai baka, shi ne mai yi maka da fallasa. Wal a'malu anta muhdiha ilayhi, kai sallah zaka yi wa Allah da azumi da haji da zakka da kaza, kai abin da zaka iya masa kenan. To amma kuma shi mai nasa, shi kuma ya maka alheri, maka ni'ima. To wannan ni'imar da zai maka, wannan sallar taka da azumin ka da ba za su biya shi ba. Kamar misali da ake ba da labari cewa wani yaro uwarsa ta haife shi a daji, ba kowa, ta haife shi ta mutu, ba kowa a dajin, daga ya ta sai shi da ta haifa kuma ta mutu. Amma Allah subhanahu wata'ala ya sa dabbobin daji suka ɗauke shi ɗansu, su ina shan nonon saniya, suna goya shi. Ai wannan tarihin da suka maka Tarzan, fim ɗin nan na India Tarzan, wasu ma ba san shi ba, su haife su ba. Kai ba wannan sinima kai ka san shi ba. Eh, akwai na India, akwai wanda ba na India ba, wanda za a wani yaro da yake girma cikin dabbobi, isa dan bantai ta yawo yana da mashi komai. To ai wannan labarin ne na asali suka ɗauko shi suka mai da shi fim. Shibrakhiti ya kawo shi a cikin sharhin Arba'un Nawawi cewa wannan yaro ya tashi bai san komai ba na haram, sai sallah, sai azumi, sai ibada, komai zai ci na halal ne, komai zai sha na halal ne. To Ubangiji bayan ya mutu, Allah ya ce na yi maka ni'ima, zan sa ka aljanna dan ni'imata. Ya ce Ubangiji ni ma ne maka bauta, ban taba ganin haram ba, ban ma san me haram din ba. Allah ya ce to shikenan, wannan ruwan da kake sha mai dan sanyin nan da aka kara shi a wajen nan, mu fara da shi. Kaga ba ai komai ba, shi ruwan da yake sha, wannan ruwa wanda yake dan gulbi da aka yi, Allah ya ajiye wani ruwan mai daɗi mai sanyi da yake sha. Aka so ma lissafi na makwalwar ruwan, me ya kimarsa, me darajarsa, sai ya zama da gaba ɗayan ibadarsa bata gama biyan wannan ruwan na makwalwa guda ɗin da ya sha ba, bare wanda ya ta sha. Yace Allah da rahmaka ka sallah aljanna. Yace to yau an fahimta na gaba kai abin nan. To shine yake cewa alam ta alam, kai baka san cewa Allah ta'arrufa, Allah da yake so ka san shi yayi maka alherin nan. To ai da mu huwa muriduhu alayka, da ma shi kullum aikin sa ne yayi maka alheri, dan shi kamal kamili ne, dan shi mai iko ne, dan shi kasace ne. Shi da ma Allah ai aikin alherin sa ya saba yi maka kullum, wanda zai nuna maka girman sa, kai ne baka iya gani. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Wal a'malu ayyuka, ko wal a'mala aiki, ayyuka da kake sallah, azumi, zakka, haji, ibada, sada zumunci, waye da waye da waye, anta muhdiha ilayhi, ai da su kuke bayarwa. To ibada taka ta kuɓuta daga riya, ta zama ta cika sharuɗan ta cikakku, kayi ta kamar da Allah yake so, kayi ta cikin nishadi, kayi ta da jin daɗi, kayi ta da kamala, kayi ta da kaza, kayi ta da kaza, kayi ta da kaza, duk wani abu da ake nema na ibadar kayi su daidai. To da kayi su daidai, waya baka dama kayi su? Sai kai dai ka bauta masa, kai baki ƙoƙari don bin sa, amma kada ka auna ni'imarsa da aikinka, domin aikinsa ya fi naka. Kai dai ka bi shi, ka kyautata, ka yi bakin kokarinka, amma aikinsa da yake ma shi ya fi naka. Kai domin abin da zaka iya masa, kai masa sallah. Kuma ita sallar nan duk ƙarfinta, in kana jin yunwa wallahi ba za ta yi maka magani ba.
Ko ka taɓa ganin wani mutum da yake jin yunwa ya raka a dubi ya ƙoshi? Ko suna magani? Ai Bahaushe ma ya ce yunwa ba a yi mata lahula sai a liga mata yan gumba. Ko ka taɓa ganin wani mutum wanda yake ina cikin musifar talauci ya shiga masallaci ya kama sallah ya kama sallah shikenan kuma sai ya zama wadaci? Idan wannan ya Allah ya kawo shi kuma ya taimake shi, amma ba ita sallar ba. Ko? To da haka kai aikinka shine ka bauta masa, ka aika masa da ayyukanka na alheri. Ilaihi yas'alu kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Kawai dai kai bauta wa Allah, kai masa biyayya, amma kada ka ɗauka biyayyarka ga Allah ta isa a haɗa ta da ni'imar da shi Allah yi ma. Zaka kada ka ɗaura kanka lokacin cewa wai zaka haɗa ni'imar da Allah ya ma da mutum da kake masa. A'a, ka girmama shi da ni'imar da ya ma, kai kuma ka bi shi akan abin da ya so kai. Amma ba za ka iya biyan wannan abin ba. Kada ka ce biyan Allah za ka yi wajen kada masa bauta. A'a, ina yi masa bauta ne don aikinsa ne da yake masa. Amma ni kuma aikin da yake ni ba zan iya biya ba. Kawai. Yanzu misali, in ka zo ka samu irin mai gadin nan misali tsoho, in ɓarawo ya zo ba zai iya korarsa ba, ko ba wa samu. Amma shi mai gidan yana ba shi albashi, yana ba shi abinci, yana ba shi riga, yana masa komai, ya sa shi a gida. Da shi da shi wa yake wani aiki? Eh? Eh, to da ka kenan ba gadi yake ba, kawai dai sunan yana aikin mai gidansa ne, amma ba gadi yake ba. Domin aka samu wani yaro makarami sai kwaɗa masa mare danne shi shiga gidan ya fito. Amma sunansa mai gadi kuma yana zaune, ba wani abu da zai iya yi. Ko? Amma kuma za a bashi abinci, a bashi kaza, a bashi albashi, a kici. Amma wannan shi ya san aikin da yake ba na albashin nan ba ne, domin ko aikin albashin baya yin sa. Ko kawai zo nake kirim irin ka samu tsofin na a gidajen mu attajirai a zaune, a nan gidan yake a zaune shekarar shekaru, ba shi da wani abu. In ma kace dole abun ba zai iya yi ba. Zai rude ba ya ce ina ciki, bai san waye ba. To shi ne duk abin da malam yake, duk abin da muke ta karanta nan fa, so ake ka san girman Allah. Ka san Allah, ka san girmansa. In ka samu wannan abin da ake so ka fahimta, ba za ka ji tsoron ka sarrafa kanka dan shi ba. Saboda kana yi ne don wani masoyinka. Yanzu misali, maulidi da aka yi na Shehu Ibrahim da na Kaduna da na Kaduna Abuja, su waɗanda suka je na Abuja ba an musu wani guri ba ko can sama suka ce sun gano aka ga an ce an ga shehi ba, ba dinga tsalle suke suna hawa ba. Shin wannan me yasa suke so ne ai? To wannan shi so ne yasa su suka zama sun yi jazba, suna ganin cewa bari su je su gano ko shi ne. Sun abun nan ne, zotuwa ce ta so, jazba ce. Haka kuma ba lokacin ma an taɓa yin wannan ma da aka yi. Ko yaya, ko da wasa kace ai wannan shehi ne, kowa zai tashi na so ne ya kwashe shi tafi wannan. Bege ne, ƙauna ce. Kuma kaga cewar kaga wani ma kaga ya tashi tafi Abuja ba shi da masauki, ko zaman sa a kan titi, a nan ba ji komai ba. Amma wannan so ne, amma gari banza kuma in ka zo nan ka ce wannan ba zai ba. Dan babu wannan san a jikinsa na wannan abu.
Malam, muna sallah, ina sallah wani tashi, wai da Allah a taimake shi, guzurinsa ya ƙare saboda ya zo maulidi.
Eh to kaga? Eh to. Kun fahimta? Eh. Sai ku taimaka masa.
Alaihi sallam yake cewa afala akuna abdan shakura.
Eh.
Kenan wannan ibadar ba ibada ta neman lada ba.
Godiya kawai yake.
Shi ba yake da neman lada ba.
A irin yana yi ne dan neman lada da umarnin Ubangijinsa, amma ina magana da annabi yake cewa aka ce wannan batu da kake kana wahal da kanka, ya ce afala kuna abdan shakuran, cewa ya girman ni'imar da Allah ya masa mai da shi manzo, kuma ya bashi ɗaukaka, ya masa Isra'i, ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza, me ya masa? Wani abu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Allah ya zo ya sa masa wannan babu. Shi ma bai san me ba. Ko wa kunta tarju an yulqa ilayka wahyu.
Ko haka Allah ya faɗa, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Amma annabi ya ce ni aka ce idan na wahal da kansa, ya ce a wannan zan ba mai godiya ba, cewa ni godiya zan yi, cewa wannan bautar da zan yi ba za ta iya biyan abin da zan yi min ba, amma dole ne in ci gaba da yin ta. Saboda me? Saboda shi ne aiki na cewa na gode, saboda shi ya san girman wanda ya masa ni'ima, dan haka yake masa abin da ba a tsammani. Wahalar jikinsa, rashin lafiyarsa ba ta hana shi ya bauta masa. Saboda me? Dan ya san girman wanda yake wa, saboda ya ga girman abin da ya masa. Me yasa su sahabbansa suka fi kowa? Saboda me? Saboda sun san girman ni'imar da ya musu, cewar suna cikin kafirci, suna cikin maguzanci, yau suka dawo suka zama musulmi. Shi yasa suke ganin, shi sa Umar bin Khattab yake cewa ran da mutanen da ba su san jahiliya ba, to ba su san girman ni'imar da Allah ya musu ba. Saboda me? Saboda sun jahiliya ba. Amma kamar Umar bin Khattab da ya san girman jahiliya, da ragowar sahabbai suka san girman jahiliya, sun san bambancin jahiliya da wannan. Kamar misali, wanda babansa ya zama cewa duk wata musiba da ake na neman kuɗi, yayi dako, yayi bara, yayi aikatau, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, ya cuya duniya kaf, auren ma ya kasa idan ba shi da wajen da zai shi, yayi masifa irin wannan, ya kwana a nan, ya shiga nan, ya shiga nan, yayi duk abin da zai yi, sai ran nan kuma ya zuwa ƙarshe kawai sai zo ya kuɗi. Shin wannan kuɗin wasa ne hannunsa? Zai zo lana guda kawai zuba da shi? Bai san girman abin da ya sha wahala da shi ba. Eh, to za ka shi ne ya san girman abin da ya samu, dan ya san wahalar da ya sha shi a baya, dan ya san zafin talauci, da aka wani da kuɗin sun zube ba, ya koma inda ya fito. Amma dan safa in ya gada, duka dai sai musu wallahi ya tafiyar su, saboda shi bai san wahalar da aka sha ka tara su ba. A ta bakin wannan ne da yake cewa da wani, ya ce in tara kuɗi na da cokali, kai ka zo ka ɗebe shi da bokiti. Ah, kuma kamar ne shi yasa ai shi yaro bai san wahal da ubansa ya sha ya tara dukiya ba, da ka bai san girmanta ba. Ubansa wani lokacin da cokali, ƙaramin cokali ma na shan na yara, da shi yake zuba ruwan ba ya cika bokiti. Ga kaddara ka je ka zauna haka ya zaka yi, to kuma ka zo ni lokaci guda sai zai kwana da shi a ƙasa. Ya kake tsammani? So an ga shi bai san girman, shi yasa shi ɗa bai san girman alhalar da ubansa ya tara dukiyarsa ba, shi yasa baya ganin girmanta. Amma idan ya tsaya ya fahimci cewa babansa ya ci wuya kafin ya tara wannan dukiyar, to shi ya san yadda zai. Yanzu misali ɗan sanda in ya ritaya aka ba shi garatuci, wannan kuɗin da ya samu na garatuci shekara 30 da yi, a je a tura shi daji, ba matarsa ba yayansa ba kowa, ya je zauna, shi ma bai san me a dajin ba, an ce ya je can ya zauna sai ya kwana 7 dawo ko. To in yana da garatutun nan nasa, ko wani lokaci guda ni ce zai ɗi wannan garatutun kawai, yaro ce a shi bari je sai mashin da kuɗin garatutun shekara 30 da yana shan wahala, za ka zo ka ɗibi ka so ka sai mashin. An fahimta? Ko a sace su gaba ɗaya, ai kaga kawai zai shi kamar kai wannan.
Ana ya manta kai ka tuno mai.
To na abba ne to ya yi shekara 30 yana aiki, ya samu garsu, ya zo ya sai sha rana guda shi nan ta ce ta ɓace. Da mu da shi tun she da kake da ita a naira 250, an zo an ce za baka naira 1. Ga yamma yadda za ka yi. To ai zai yi ƙarfin imanin gaya maka. To shi wannan haka kai masa fa, mu da shi lillahi mu ɗaya, Allah da ya raba mana asiri wa ba da mu zama duk.
To akan makalla wata ni'ima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi san Allah ma sai ka bi ta kansa.
Eh, sai ka mutu kansa.
In kuntum tuhibbuna Allah.
Fattabi'uni. Don ai wannan amma zai iya kuma kana cikin da kai wusuli. Allah ya ji kan Zubairu Bello Kabara. Wata rana je muna zaune muna hira da shi muna zance. Sai yake ce da ni, ka san muna hirance muna zance abubuwa. Yace a wani banki da ya tashi daga aiki. Yace ina cikin sai aka yi min waya aka ce bankin nan fa yana hanyar zai rushe. Ka san me zaka yi? Yace take a nan ne ina da wani kaya da na siya na rubuta takarda na aika da miliyan 70, amma duk da haka sai da ya yi hasara wajen miliyan 100. Nace tace Allah ya taimake ka wallahi da zikiri da kake da kuma kana da wata wadata. Tace na yanzu ka faɗi a nan ka su ma. Sai to kaga to irin waɗannan musibar To wanda ya shiga wannan musiba shi ya san me yake ciki. Kun fahimta ko? To shine abin da ake so ka dinga aunawa da ni'imar da Allah ya maka. To shine ya ce dan haka kai aikin da zaka iya yi masa na ibada ne, ya ce alamta alam baka sani ba Allah ta'arrufa, Allah da ya maka ni'ima ya kyautata maka, daman huwa muriduhu alayka, ai daman shi kullun shine yake kawo maka alheri da ni'ima da kasaitarsa da girmansa da martabarsa da kamalarsa, dan haka yake maka alherin da yake ma kai. Wal a'mala anta muhdiha ilayhi, kai baka da abin da zaka iya wa Allah sama da kai sallah ko kai azumi. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Fa aina ma tuhdihi ilayhi, shin ta ina za a auna abin da zaka ba wa Allah na sallaka ko na azuminka ko na kowane alheri, ta ina zaka iya daidaita wannan abin da kai wa Allah mimma huwa muriduhu alayka, da wanda shi ya kawo ma. Akwai wani mutum da ya isa ya ce wai bautar da yake wa Allah zai iya auna ta da yanda Allah ya masa nima, ya ɗauka cewa wato nimar da Allah ya masa wato bautarsa ta isa a yi. Za ka baka da dalili kawai abin da ya kamata ka kawai ka fahimce shi, ka fahimci rayuwar da yake so. Kun fahimci wannan? To shine sai ya ce da kai to bari ka ji abin da malamin zai maka. Kun gane dai wannan? Kun fahimci wannan? To ya ya kamata ka rayu kawai, dan ba za ka iya biya wa Allah abin da ya maka ba, ba za ka iya biyan sa ba, ko ba kai saka yi wani abu da ya wuce bauta ba. Ita kuma bautan nan da za ka yi ba za ta iya wa Allah komai ba, kai ma kanka ita kadai ba za ta yi amfane ka ba in ka shiga uku, sai dai ya kawo wani taimakon na daban. Ko? To ya ya kamata ka rayu shine ka fahimci yadda za ka rayu. Sai ya ce tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridatil ahwal. Shine kawai. To a nan ne mutane ba su iya gane yadda za su rayu ba. Gogon shi ba ne ne na goma. Yawwa. Tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridatil ahwal. Al ahwal yanayi, yanayi kowane ɗali na da irin yanayinsa. Wani na cikin talauci, wani na cikin rashin lafiya, wani na cikin mulki, wani na cikin ɗaukaka, wani na cikin kaza, hali hali hali. Wani za a waye gari yanzu misali halinsa shine yanzu nan yana cikin musiba, gobe yana cikin musiba, jibi kuma sai fita. Abin da kace a hawal ya canjin da zaka samu, kamar misali wanda yake yana zaune bai aure ba, ina cikin hali na rashin aure. To in yi aure kada ya zo ya ce kuma in yi aure yadda zai rayu kafin ya aure haka zai rayu bayan yi aure, ya zo da hauka. Kafin ka zama gwamna ko ka zama shugaban kasa ko ka zama kwamishina ko ka zama kaza ko ka zama sarki ko ka zama kaza, yadda kake wannan rayuwar, to in ka zo ka zama wancan matsayin kuma kada ka ce za ka iya rayuwa irin wancan, a kuma ka zo da ba daidai ba. Kun gane? To shine sai ce tanawwa'at ajnasul a'mal, jinsin ayyuka, jinsin ayyuka, sallah, azumi, kasuwanci, office, ma'aikata, leburanci, aure, wane ne da waye, ajnasul a'mal, dangogin ayyuka kala kala na rayuwa, waridatun suna zuwa ne da tanawwil ahwal, da canjin hali. Abin da ake so a koya maka, kamar misali yanzu mutum yana zuwa karatu nan ba shi da aiki, ko ina aiki amma yana samun albashi naira 150,000, sai ya zo ya samu wani aiki wanda shi kuma Asabar da Lahadi tana ciki zai samu rabin miliyan. Sai ya zo ce ai ni saboda kada in daina zuwa karatu ba zan ba. To ai ba daidai ba, kuma ka tashi daga bauta Allah, ka shiga son zuciya, amma ka ci. Domin yanzu ai yanzu kuma sai ka koma wancan aikin kuma sai kuma ka ga to me kuma abin da ya dace da wannan kawai kai. Ko kuma ka zo a baya gare ce kai misali ga Mal Nasiru, Shikenan kawai, shikenan kafin ka ce me sai kuma aka zo aka ce misali ba shi ke zuwa nan ba, ina zuwa nan ya zo ya kawo wani tabaro ko kaza ko kaza, sai kenan sai aka zo aka ce da shi, sai gwamna ya zo ya ɗauke shi ya ce shi ne director press, suna raba da gwamna, sai ya zo ce ai kuma sai ya dinga kiciniyar wayan da zai zo nan karatu, sai ya zo ga hauka kuma. A'a, ai yanzu kuma shi tun da halinsa ya canza ba ruwansa da zuwa wani makaranta gidan general, a'a sai kuma ya koma a wancan wajen me zai yi wanda yake daidai. Shi kenan kawai. Me ibadarsa kuma yanzu a yanzu ai nan alheri yake zingina ne. To can da ya koma mai alherin da zai yi sai ya ɗauki ibada da yanayin da ya dace a can. Misali kamar Abdullahi bin Amr bin As ya saba karanta Alkur'ani kullum ya sauka kuma ya azumi kullum, to kuma yanzu ya zo ya aure, to wannan matar da ya aura ina lokacinta, ina lokacin Alkur'ani, lokacin azumi, sai ya watsar da ita ya ci gaba da wancan. Annabi ya ce ya ka zo da barna, yanzu ba a buƙatar karanta Qur'ani kullum, sai ka daina sauka kullum, ka je ka sauka a wata ɗaya juz'i biyu, saboda yanzu akwai nauyin matarka a kanka, akwai rayuwar matarka a kanka, sai ka koma can. Sai ya kasa ganewa yake neman wai shi ba ruwansu da wancan halin. A'a, ai yanayin canjin aikin da ka samu dole ka koma ka canza daga yadda rayuwarka take. Misali ka saba yin bacci da daddare, sai koma kuma kana aikin gadi na dare, haka sai baccin kai koma sai safe, to sai ka ce a'a kai ba za ka koma baccin safe ba. To me zaka yi a can kuma bacci? To me zaka kuma da aikin? Kora ka za yi. Kun gane? Da ka hanyar da zaka yi wa Allah abin da yake so shine ba wai ka zo ka ce wai ai ni na riga na, a'a, yanayin da ka samu kanka karɓi wannan yanayin sai ka ci gaba. Kamar ka saba cin komai sai ka zo kana da diabetes, sai ka tsara yadda zaka ci abinci. Ko da ke so masu diabetes din masu zo sun ce duk zancen banza ne ce ba za a ci shinkafa ba, sun ma sun ce a ɗan kaɗan ake nufi. Duk ma sun ce duk wani abinci da aka ce ya daina ci din diabetes, sun ma gano ilimi cewa duk zancen banza ne, ko wani abinci ka je ka ci, kawai ka ci kaɗan, kawai shi ke. Eh, ka dinga haɗa da ganye, daman koyaushe ganye yana ciki, amma ka ci kaɗan, shinkafa kaɗan.
Kuma bayan an ce wai alsa kaka ci yaji, yanzu kuma an ce wai yaji ne ma magani.
To ai da ban ci ga yin ahwalin kenan. Kun fahimta ko? Da ka babban abin da ya kamata ka gane shine kada ka ce wai rayuwarka in ta canza wai bauta Allah da kake wai dole, a'a. Kamar misali ayan tun da azumi ya zo ni ba zan dinga zuwa kasuwa ba. Ka ci gaba da zuwa kasuwa domin bauta Allah kake, me haɗa azumi da kasuwa? Ko da ai shi ba ibada kake ba? Shi kenan. Sai ka ce ai ina son tarawihi, tarawihi ba ta da alaka da wannan, sai ka je kai tarawihi. Idan tarawihin nan za ta hana ka yin abin da yake muhimmi, sai ka ajiye tarawihin ka je ka wannan muhimmi. Kawai misali kana gwamna ko kana shugaban kasa, yanzu me haɗa ka da tarawihi? In aka zo a tarawihi aka zo ka ce ga wata matsala ta mutane, ai duka ka ajiye tarawihi ba, a ina riga na zuwa yi sallah a wace? An gane ko? Ko kuma ka zo ka ce za ka yi azumin Alhamis da Litinin, to wannan azumin Alhamis da Litinin in ya zama da zai dinga tauye maka wani aiki, to ai ba za ka ba ne kuma yanzu, da ba saka ba, sai ka je kai aikin da aka saka. Kun gane abin da malami yake nufi? Da haka kullum kada ka zo ka ce a wai kai ba za ka canza yanayi ba, a'a, shine ya ce tanawu'at ajnasul a'mal, jinsin kowane aiki na ibada to yana iya canzawa. An gane ko? Litanawu'i waridatul ahwal, saboda canzawa hali. Shine ya ce da kai tanawwa'at ajnasul a'mal, ayyuka suna cancanzawa, jinsin su yana canza. Kamar misali mutumin da ya tsufa da ba zai iya azumi ba, wani shi azumi sai aje azumi, zai iya karatun Qur'ani, zai iya zikiri, duk ba zai iya ba. Sai ganin sai abin da zai, misali Ikrima dan Abu Jahal, in yana karatun Qur'ani ran da ba zai iya ba, kawai sai ya buɗe shi kawai daga kallo, ko ya kifa shi a fuskarsa, shi da abin da zai iya. Sai ganin Kamar ka zo a ce likita ya ce kai kana da alsa kada kai azumi, kana ciwon shuga kada kai azumi. Ha ni da gaskiya a ibada ka shine kin yin azumin yau. Kai da kake da ciwon sukari, to rashin yin azumin yau shine ibada ka kai. In kana son ka bauta wa Allah sai ka nemi wani aikin da Allah yake so daban kuma kai. An gane ko? Misali kila karatun Qur'ani zaka iya yi, shikenan. Sallah zaka iya yi, shikenan. Zumunci zaka iya sadarwa, shikenan. Sadaka zaka iya yi ko kyauta, shikenan. Sai ka ajiye wannan yanzu maganar ibadarka ta tashi daga azumi ta koma ciyar da mutane. Azumin da kai baka iya yi ba sai ka ciyar da mutane. Kun gane abin da ake nufi? To amma da yawa za ka ga mutane su ba su sai su dinga ɗauka wai a'a ibada routine ce, duk abin da suka saba yanzu ana azumi a ce ni ba zan yi ba, to ba za ka yi ba. Ba za ka yi ba. Wai ce ka yi?
In dai ka fahimta.
Na?
Kai tsaye za a iya cewa kawai fiqhul awlawiyat ne.
Fikir alawiyati ne mana, cewa me fi dacewa? Shi kenan. Ba zai yiwu a waye gari ya zama na cewa kamar misali a ce ko gwamna ko shugaban ƙasa ɗansa ya mutu, Allah ya kiyaye, kuma sai ga wani aiki ya taso na ƙasa ya tsaya yana tunanin wani ɗansa, ba shi ba ɗansa kuma ai, tunda wannan gawar dai za a iya mata wanka ko ba shi ba, za a yi mata sallah ko ba shi ba, abin da shi ma zai iya shi Allah ya ji kansa, to shi ya faɗa Allah ya ji kansa ya je ya kama aikin da yake gabansa. Kamar yadda ya Hafizul Munzir suna mutane sun zo daga garuruwa suna karatu, aka ce ɗansa ya rasu, ya ce ku je ku yi masa wanka, aka yi masa wanka aka kawo shi, aka zo aka yi masa sallah a masallaci, ce Allah ya kiyaye hanya. Aka ce to waɗannan mutane suka zo mu yanzu da su? Ai wanda ake wani zai iya yi, wannan kifaya ne. Kun fahimci abin da ake nufi? To shi ne ya ce al'amalu suwarun ƙa'imatun wa arwahuha wujudu sirrin ikhlas fiha. Shi ne wanda za mu yi, an fahimta ko? Al'amalu ayyuka, sallah, azumi, zakka, haji, kowace irin ibada, suwarin kawai gani yake kawai. In sallah ce ana ganin kana ruku'u ka sujuda ka dago ka yi waye, kawai jiki ne yake motsi kawai, sura ce kawai ake gani. In azumi kake kawai an gani baka ci abinci. Duk wata ibada da kai hoto ce, qa'imatun hoto ne kawai. Wa arwahuha ruhin wannan hoton, wujudi sirrul ikhlas fiha, kai dan Allah kawai. Duk wani aiki da kai fanko ne, ba shi da wani amfani. Amfaninsa ikhlasin da kasa a cikinsa shine kawai zai raya shi. Duk ibadar da zaka yi fanko ce, daidai take da dabba mara rai ko mutum mara rai. Abin da zai busa wannan ibada ta rai ikhlasinka. An gane? To nan za mu tsaya. Don haka babban abin da kake, ya za ka samu wannan ikhlasin, sai ka san girman wanda za ka yi wa aikin. Da haka shi kenan. An gane? Kamar misali soja, saboda an kila masa san ƙasarsa, sai ya je ya mutu saboda ƙasarsa, ya ta shan wahala akan ƙasarsa kawai saboda ya yi ikhlasi da ita. To kai ma haka. To alhamdulillah, sai mu tashi akan na 12 bayan sallah da sati 2.
Na'am, salamu alaikum. Na ya ce yana so a taimaka masa da tarihin Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti.
To wannan yana son a bashi tarihin Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti. Shi da Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti mutumin Murtaniya ne. Ya yi tafiya zuwa aikin hajji sau biyu. Ɗaya daga ciki ya taho ya biyo har ta nan Kano, har ma ya je ƙofar mata. To tun da shi baya jin Hausa sai Larabci, kuma da ya zo su mutane ban san shi ba, bare su kai shi gaban sarki a haɗa shi da malamai. Sai ya haɗa wani ba gidaje, aka je a kira musu irin wani ƴan masu wanda suka zuwa aikin haji, da aka su iya irin gargajiya ne nan. Ita ba iya ta yi irin ne abin ne kam ko na siyan kaya, waye wani Riyal wani ko kaza, eh, ashara wani. To kawai aka je aka kawo shi kenan, ya zo shi baya gane shi, shi ma baya gane shi, haka da yake tabbugawa. To shine ya rubuta a rihilarsa, ya ce ya zaga amma biyo ta Kano, amma Kano ba wani malami, duk jahilai ne. To me bai haka kuwa ba su ai. Kawai shi da ya je ƙofa, ya biyo ta ƙofar mata, an haɗa shi da wani mutum, shi bai san waye shi ba, ba kai shi gaban sarki ba, kai shi da wajen kowa ba. Kawai an yan cikin gari kawai sun haɗu da wani balalabe fari, ba san kansa ba, shi ba san kansa ba. Kawai suka buga buga, ya ce shi bai ya haɗu da wani mutum ba, bai ga wani malami a Kano ba. Kawai da ya ga wani mutum wanda yake ba yake ƙoƙarin ya larabci, bai ma san me yake faɗa ba dai, amma dai so yake ce na larabci, ba la iya gane sosai abin da yake so ya faɗa. Shi ma ya ce ni ma ba na tsammanin ya gane abin da ni ma nake faɗa. An fahimta? To kaga, to shine ya koma je maka yaƙin hajji ya sake dawowa. To da ya dawo dawowarsa ta biyu, ya haɗu da malamai da labari na Najeriya, ba wajen ya shigo Kano ba. An fahimta? To da ya je Saudi Arabia, shi ba maliki. To da ka su malaman Saudi Arabia Hanbaliya suke. Da ka da an ɗauko magana da ya kawo ra'ayinsa, ta wani malikiya ce, su ba san ta ba, shi ba bai san tasu ba, wanda ya san ta wani. Su ba Hanbaliya suka sani, shi kuma malikiya ya sani. Da ka da an zo ana da yayya sai ya yi wannan ya saba kaza, shi kuma cewa wannan ya saba malikiya. To shine a 'yan kwanaki bai zuci 40 ba ya karance ne auda. Kuma da shi kwakwalwarsa kamar kyamara take, ɗaukar hoto take, ya haddace. Sai ya zama na cewa su Shek bin Baz ɗin, su Ibn Usaimin, su Muhammad Ibrahim muftin Makka a lokacin, da dukkansu dole suka yi da ya wuce su. Saboda ya karanta duk nasu littafin, su ba san malikiyar da ya sani ba, shi kuma ya san nasu da ƙari. Hakan shi yasa ko wata magana ake yi, amma aka zo aka zauna ana wayansu matsaloli, idan shi tunda baya magana sosai, in aka zo sai shi kansa bin Baz ya ce ban ji Sheikh Aminu ya ce komai ba, tunda ba gani ke ba. An fahimta? To sun shi saboda larabcinsa balarabe ne, amma nan Murtani zaka harshensa ba fitowa yake kamar yadda shi kansa bin Baz in yana magana ba kowa ne yake gane maganarsa ba, amma Sheikh Ibn Usaymin shi yana magana kowa yana gane maganarsa, saboda shi harshensa harshen mutanen ƙauye, Larabawan ƙauye ne shi harshen bin Baz. Da haka wannan mai gura-gura ne za ka iya sai ka nutsu za ka gane me yake faɗa. Da haka shi kuma wannan, amma idan yana tafsirin Alƙur'ani, saboda jijjiga da bayani, wani lokacin kujerar ma ta dinga jansa, saboda Allah ya bashi ga Qur'ani ga Larabci, ga ya san Larabci, suna su komai sa allo ake yin karatu a Murtaniya. Da haka dukkan ƙasa suna yaba masa. Ya rasu wajen 1973 ne na rasu ko 5 3 5 4 5 ne ya rasu.
A ina aka binne shi?
A Maka, amma masa sallah a Maka, amma sallah a Madina, amma a Maka aka binne shi.
Kuma lokacin wace shekara ya zo Kano, za a iya sanin faɗa shekarar da ya zo?
Ba zan yi tuna ba.
Sai tarihin Imamu Abu Hanifa shi ma a taƙaice yake zuwa.
Dai to shi Abu Hanifa shi ne Imam al-Azam, wanda yake an haife shekara ta 80 bayan hijira, ya shekara 80 ya rasu. Allah ya ba shi basira da hangen nesa da tunani da ilimi da kaifin hankali. Attajiri ne, ɗan kasuwa ne, yana sai da yadika ko kuma yana sai da gwanjo, amma da yadika yake sayarwa, kamar kantin kwari yake misali.
Ya ko
To yana da ya'ya namiji da mace, su ne suka fi shahara. Ko mutum ne mai tsayawa kan ka'ida, domin lokacin da aka hana shi fitawa, ‘ya'yansa sun zo da Hammad da kanwarsa koyarsa suna saɓani, suka zo suka ce yi masa fatawa. Ya ce ai Halima ya ce mu daina fatawa. Suka ce to ai baya ne. Ce Allah ne ce mu bi shi, da haka Allah da ya ce mu bi shi nan. Ku je wani muku bayani. Lokacin da aka hana shi fatawa, saboda an ce alƙalanci ya ƙi, shi na a kulle shi kullum sai masa bulala 10, ya kwana 80 a kulle. Bulala 10 sau 80 kwana nawa kenan? 800. Ya ce ni ba zan iya ba, ina da rauni. Ya ce ƙarya kake. Ya ce shi kenan ba, tun da ni makaryaci ne ba haka ba aiki. Eh, kaga shi ma kansa haji ban san ba. A shi ke da ya zurba shi.
Sai ya ce zance ya kare, kai ma kai mun hukuncin ban dace ba. Ita sai kai kuma ba da Allah ba ne, saboda Muhammad bin Abdurrahman ibn Abi Layla wanda yake kusan abokinsa ne, sa'ansa ne, amma alƙali ne, ba za mu ce malam fada ba ne can can, amma dai ka san wani lokaci mutanen gwamnati wani lokaci sai da ikon Allah, ko wani lokaci wajen shirya zance da ƙarya ba sa jin tsoron Allah, za su yanko ta kawai su faɗa saboda su farantawa iyayen gidansu rai. To wani lokacin yi alƙalanci shi Abu Hanifa bai sani ba, sai a zuwa tambaye sai ta ba haka hukuncin yake. Sai daga baya shi ma Abu Hanifa ya gane wannan ne ya rage. To shi ne su kuma suka ga cewa tunda ka zo kana in yi alƙalanci kana walwalewa sai ka zo ka yi. Yace ba zai ba. To kaga da mun neman ka san gwamnati tana so ta kama ka, sai ka faɗa loma a ce to wai sai ka faɗa. Ko ba ka wani in ka zo ka ce hanya daga Kano zuwa Zaria ba ta da kyau, a ce ah waye ce ba ta da kyau? Kai ai da haka ba ta da kyau. A ina ne ba ta da kyau? Ba ka da ta cewa. In ka ce a gargadon mota take kaza da kaza, a ce duk motocin da suke tafiya waye ya mutu, kai ka zo ka ce abin nan. In ka zo ka ce a je asibiti a koma sun ji ciwo, sai a je asibitin kafin a je sai an gama gyarawa, sai mu nan ba a taɓa kawo mana wani mara lafiya daga hanyar Kaduna zuwa Zaria ba, ko daga hanyar, ko ba ka su faɗa ba, a ce san babu wani mutum da ya mutu abin nan. Sai to kai me zaka ce? Ba ka ta cewa. To sai a kulle ka maka shegen duka kawai, sai dai kai Allah ya isa. Ba ruwansu kawai. In gwamnati ce za ta kama ka da laifi, ba ka buƙata. Ai Bahaushe ya ga magana ne ta biyu, ba gaskiya ba ta mafi daga shari'a, kai da samu sa'a ka. Idan girgima ta haɗa ka da gwamnati, to fa ba ruwanta da kana da gaskiya ko ba ka da gaskiya. A'a, da ƙarfin tsiya. Ai ta wani ɗan sanda ne izo wala ina rigima da wani, shikenan sai kawai ɗan sanda kaza ta zo shi jefa kawai sai kama ta. Sai riƙe dan uban ka riƙe, ina riƙe cuta ka sassa ta. Kaga za ka babu wani abu kawai shi kenan idan ɓarawo take ya sa cika za bayan da za yi da shi. Ka gane ko na ka baka da matsala kawai sai ka haƙura kawai ka je ka kama tafiya, kai dai Allah ya kiyaye. An fahimta ko? Da haka duniya take. To haka shi ma Abu Hanifa haka aka rikito shi ma aka kama shi, aka kulle shi, aka sai masa bulala.
A Iraki ya rayu ko a Misira?
A Iraq. Ah, ga Musulun na Abu Hanifa nan ba shi ya rubuta shi ba hakikatan, amma an tara hadisansa ne. Imam al-Azam kenan.
Ko ya azumin matar
Akwai kyauta da alheri.
Ko ya kyautar matar ya azumin matar da yake yin jinin al'ada wata 3 da kwana 8?
Wanda ya zama na jininta na al'ada haka yake wata 3 take da kwana 8, ai ba jinin al'ada ba ne. Don ko ba jinin al'ada wata 3 da kwana 8. Jinin al'ada kwana 3 ne zuwa kwana 5, 4, 7 zuwa 15 ya isa. Amma in ta wata 3 tana ba haila take ba, kawai tana jini ne na rashin lafiya. Ba za a zo a yi magana haila ba, bari a zo a yi magana azumi sam. Ka fahimta ko? Sai da nemo wani karatun kuma daban. Za ta sallata mana ba tsayawa kawai, sai a kowane wata ta ware kwana 5 ba ta sallah, ta ci gaba da sallah. Misali 1 zuwa kwana 5 ga wata, 25 ta ci sallah, shi kenan. To akwai kamar da aka sani Malam Isa Karabiu da ya rasu, da Alhaji Tijjani na Abba da ya rasu, da kuma Malam Sani Inuwa Adam na Legal da ya rasu, suka rasu da shauransu. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausul a'la. Shi kuma General Akilu Allah ya kara masa lafiya da farin ciki da tsawon rai, Allah ya saka masa da alheri. Fatiha. Jirgin azuman kuma Allah ya taimake shi. Amma Allah ba ku shawara, in dai mutum zai je tafsiri ya je gidan Malam Aminu Din tafsiri.